Kamar yadda muka yi bayani, yau lundi ce, lundi 19 ga wata na Août, wata na 8, miladiya 2024. 'Yan uwa musulmi masu albarka, musamman ma al'ummar garin Tawa da kewaye, da inda sauti yake lalleƙawa a cikin yanar gizo, gaskiyar abun da ke faruwa a cikin garin Tawa. Domin shi Allah maɗaukakin sarki yana ce a cikin Alƙur'ani, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada wata ƙiyayya da wasu mutane ko ƙiyayya da wani mutum ya sa ka ka kasa yin adalci a cikin maganarka. Saboda i'dilu, ka yi adalci. Adalcin nan huwa aqrabu littaqwa, shi zai sa a gane kana kusa ga tsoron Allah, a ce wani akwai tsoron Allah gare, dan wani maƙiyi ne na, amma da zai magana adalci yayi, ya faɗi gaskiyar magana. In ba ku manta ba, rana ita Talata an samu alloba ta matsalar ruwa da suka shahi mutanenmu na garin Tawa, wajen mota guda biyu. Wasu da yawa suka mutu, an ce sama ga mutum 50 ko 70 ko mi dai, wallahu a'lam. Ala ayyi halin dai muna kyautata musu zato na ƙwarai saboda su yi kyaukyawan mutuwa. Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. To amma akwai wasu magunguna da suke kai kawo wanda al'ummar garin Tawa da talakan da ke cikin garin Tawa da 'yan garin Tawa waɗanda ke wajen garin Tawa ake ruɗar da su bisa ga wasu magunguna, waɗanda magungunan nan ba na gaskiya ne ba. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. In abu ya zo muku, ku tsaya ku binciki ƙididdigan magana, yaya labari yake. An samu ambaliya, aka tai aka yi ta biɗar gawaye, alhamdulillah aka samo su. Mutane suka ce ina gwamnan jihar garin Tawa? A wannan lokaci babu gwamnan jiha a cikin garin Tawa. Duk mun samu labari dan magana ce wadda an kai tsaye a kanta, kowa an ka kikkiraya, yaya za a ce akwai gwamna cikin garin? An ka ce babu gwamna. Ina gwamnan jihar Tawa yake? Gwamnan jihar Tawa sun yi tahiya wurin wata ta ambaliya kuma ta ruwa can cikin ƙauyukan Tawa, tare da wata ministir da ta zaka saboda wannan aiki. Sa'an nan na wanga abu ya abu. Yadda aka ce bai shigo cikin garin Tawa ba sai wasu kusan ƙarhe 9 na dare bayan sallar lisha'i. Akwai mai martaba sarkin garin Tawa, Alhaji Ado Musa, ban sani ba in sahha, sun ce ya kire shi ya ce babu shi gida. To saboda girman Allah, 'yan uwana musulmi, yanzu adalci na ka kafa kyamara ka ce ga gwamna zamna cikin garin Tawa, ayi kaza bai zo ba? Saboda girman Allah, matsayinka musulmi, in mutum yayi haka yayi adalci? Sa'an nan mutanen ga da aka wayi gari radda aka yi jana'iza, an ga mai martaba sarkin garin Tawa Alhaji Ado Musa, Allah ya ƙara masa lafiya, an ga ade na garin Tawa, an ga gwamnan garin Tawa, tare da su an kai jana'izojin nan kaf, kuma suka kewaya tare da mutane suna gaisuwar ta'aziyya wurin bayan Allah da suka rasa 'yan uwansu. Yanzu saboda girman Allah ana komowa a ce mutanen nan ba su yi ba. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da ji wagga magana ta ayi wannan ambaliya, ya ce ga gudunmawa ta CNSP, dala na zuza dala, aka turo miliyan 10, aka ce a taimaka ma bayan Allah marayu waɗanda suka rasa uwayensu su samu abin da za su ci. Amma sai wasu mutane suka koma ganga, suka naɗa wasu mutane akan su jagoranci magunguna saboda a biya musu buƙatarsu. Mu 'yan garin Tawa muke, kuma mun san garin Tawa, kowa mun san shi, kowa ya san mu. Bidiyukan da an ka wawwatsa waɗanda shi malami yake magana yana cewa an kama malamai, an fara kama malaman Tawa, ku ɗauko su in ba ku sani ba mu gwada muku, dukkaninsu 'yan tarayya na. Kuma wallahi suna suke ƙoƙarin haddasa watan fitina. Saboda in adalci za ka yi ma mutum, mutumin ga dai babu shi.
Kuma ya zaka ayi da shi, wata magana za a yi matsayin ku malamai. Za ku zo ku yi ƙungiya ku iske shi ku ce muna malaman garin Tawa in ma baka sani ba. To mu abin da muka so gaskiya, alhamdulillah, abin da kun kai yayi. Amma abin da ba mu ji daɗi ba da yake an ce babu ka gida gwamna. To ko da babu ka gida ya kamata a ce a wannan lokaci kun samu ku wakilta motoci, a ce ga motoci sun hita daga garin Tawa wurin wannan aiki. Kaga kai ma mutum nasiha, in ma hankali ne bai kawo ba gobe sai shi fahimci, Allah shi kiyaye, wani abu ya samu ga abin da za a yi. To amma sai aka zo ana cewa an yi ambaliyar ruwa, mutane sun mutu, ga gwamna cikin Tawa, ga AD cikin Tawa, ba su zo ba. Saboda girman Allah, wagga magana adalci ta? Wagga magana adalci ta? Sai wasu mutane su koma ganga suna zuzzura wasu mutane saboda a biya musu buƙatar su. Ka ɗauko bidiyo yanzu in kana da shi, duk bidiyon da an ka watsa ka ɗauko su ka diba su wana ake wai da shi malamin da ke magana. Tsakaninka da Allah in ɗan Tawa kake, su wana? Wallahi duk 'yan tarayya na. Mi an manuwarsu? A yau na an ka fara malami iya yi magana da ba daidai ba a liƙe shi yau na. To babu laifi. Bari mu komo mu tuna muku baya. Shi malamin daga cewa an yi yunƙurin kama shi, ya yi kaza, ya yi kaza cikin majalisar ceton ƙasa CNSP. Akwai tahiya ta siyasa wadda ya dangwala ƙuri'a ta yi, ya yi yawo na kamfai da komi. Ya faɗi magana ta gaskiya kuma aka dakatashe shi. Ai gani garin Tawa, suna cikin garin Tawa. Lokacin da tarayya ta fara ci iko, mandan Mahamadou Issoufou ta farko in faɗa muku. Dan allura ta tono galma. Da ni da shi Malam Ibrahim da Malam Mamman mun kai magunguna bidiyo a Canal Plus, mun kai magana akan matsalar da aka fama da ita a garin Tawa ta ruwa. Mutanen kufan Tawa mata honhuna suka kwana babu su ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, 'yan tarayya kan mu sun kai an kai mu gendarmerie da can an kai justice da mu. Wani bai taɓa sanin wagga magana ba saboda abana an kai saboda Allah, ba wai dan a ja hankalin mutane a kawo ta fitina ba. In wani abu na baka dangala musu ƙuri'arka ba, baka yi yawon kamfai tare da su ba, ku yi shiga gida gida, kwararo kwararo kuna mitin ba, kuma sun kai maka haka. Kuma gaskiya ce ka faɗi, baka ci mutuncin kowa ba a cikin wata magana. Ni ma na yi magana, ban ci mutuncin kowa, maganar ruwa ce ɗaya an kai. In an ka ɗauko maganar da an kai ta ruwa, a taimaki mutanen garin Tawa suna kwana honhuna babu ruwa, an ka ɗauko maganar da ka yi, aka aza su bisa ga mizani, wace ta ta hi muni? Ina so ku ba da amsa. Amma saboda haka kuma an ka zakatashe mu. Da an ka fahimci abin zai zama matsala, da sama can Yamai an ka kirawo, an ka ce to tun da abin nan dai an ga zai kawo matsala, tun kowa bai sani ba, ku saki malaman nan. Ai kana nan cikin garin Tawa, su tambaye ka su wa'annan da ake wai da kai in ba a yi haka ba. Su tambaye ku. Dan me ba mu hito mun kai ta haushi muna cewa an fara kamun malamai? Saboda abin da muka so jihar mu ta zamana lafiya. Ba wasu mutane su laɓe don su sa mu mu tadda hankali a yi fitina a cikin gari ba. Mutane su kiyaye kansu. Mu 'yan garin Tawa na, kuma mun san kowa. Har gida ne da kuka kai kawo jiya da dare, 'yan tarayya na. In kuna so wallahi har sunayen ku na iya faɗi. Wanda kun ka zo gidaje ne. Mina na kuka nuhi? To mutanen garin Tawa, ina kira da babban murya zuwa gare ku, wannan ƙarya ce. Ga yadda magana take. So na aka yi amfani da wata hayya dan a cutar da mutanen garin Tawa. A ce mutanen garin Tawa sun tada hankali, ana ta fitina, ana ta kaza, ana ta kaza. Wannan ba gaskiya na ba. Babu wani malami da an ka kama, shi kaɗai ne ya yi magunguna ne, kuma gaskiya ne gwamnan jiha yana da damar da zai cewa a tambaye shi mi dalili, saboda shi ba haƙƙin shi ne ba. Amma su saboda suna da buƙata a biya musu buƙatocinsu, sun rasa kujerunsu, sun rasa matsayinsu, sun rasa abin da suka ci a cikin garin Tawa, abin da suka so duk Tawa ta ƙone. To wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan shi na sa mun ka ɗora ma kanmu cewa za mu yi ma mutanen garin Tawa da kewaye bayani don su san inda ake. Da haka ƙarya ce. Hidda kanka da cikin wannan, wata buƙata ta aka so a biya ma wasu ɗaiɗaikun mutane. Wallahi ba magana kishin jiha na ba. Ba magana kishin jiha na ba. In magana kishin jiha na, missa ba a ga mutanen garin Tawa ba duka? Missa ba a ga malamai ba? Duk bidiyon da an kai, ka ɗauko shi, ai ka yi ma kanka adalci, ka duba ka gani su wana ka gani. Ai ɗan Tawa kake, in su waɗanda a ƙasashen waje da waɗanda ba cikin Tawa su san 'yan Tawa, ka duba su wana 'yan tarayya na. To kuma mu ko ƙa'idan mu mun san da tarayya ita ta rasa mulki yanzu. In ko muka gani su sun koma wani ɓangare suna zuga mutane akan ayi wani abu, to To sai mu ce don sun rasa mulkin suna suka so su ɓata mulkin wasu. Wannan shine magana ta gaskiya.